الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 70. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da tashin alkiyama, yadda alkiyama za ta kasance. Wa nufika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Idan aka busa ƙaho domin tashin duniya, Allah ya ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai za su yanki jiki su faɗi su mutu, kawai sai abin da Allah ya ga dama. Bayan an yi wannan mutuwa a wannan busa ta farko, abubuwa da su yi ta faruwa kamar yadda muka ambata jiya. Ga halin da duniya za ta shiga, sama za ta tsatsage, shine ma'anan idhas sama'un fatarat, idhas sama'un shaqqat. Duwatsu ga halin da za su shiga, ga irin jijjiga da ƙasa za ta yi, ga irin yadda su kansu mutane da su samu kansu. Allah ce za ka ga mutum yana tafiya yana tangaɗi, kai ka ce maye yake.
يوم ترونها كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgiza fitinar tashin duniya, Allah ya ce babban abu ne. Duk rigimar da Allah da kansa ya ce babba ce, ai babba ce. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ya ce ran da zaka ga faruwan tashin alkiyama, lokacin da abubuwa za su faffaru, Allah ya ce duk wata mai shayarwa ta karrabkana ta gafala game da abin da take shayarwa. Uwa ce da jaririnta, za ta yarda ɗan, ita ma bata san tayar da shi. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Duk wata mai shayarwa za ta rafkana tamamance ita tana da ɗa a duniya. Abin da ya sa uwa ta yarda ɗanta ko ta gudu ba ta waiwaye shi ba, ƙaramin abu ne. Ka dubi dabba fa, dabba tinkiya ko akuya, idan da wani abu mai farauta zai farauci ɗanta, ko ta gudu za ta dawo, ko da ta san ba za ta iya taron faɗan ba, za ta dawo. To amma yau kuma uwa ce Mutum za ta watsar da 'ya'yan ta kama gabanta. Wata za'u kullu za ta hamlin hamlaha, duk wata mai ciki Allah ce za ta sauke abin da ke cikinta. Wata 9 ne, wata 7 ne, wata 6 ne, wata 4 ne, wata 3 ne, ko wata 1 ne cikin dole a haife shi a wannan rana saboda masifar da ake ciki. Wataran nasa sukara, Allah ya ce za ka ga mutane a cikin maye, za ka ɗauka shaye-shaye aka yi, wa mahun bi sukara. Allah ce kuma ba wani abu suka sha ba, ba buguwa ba ne, ba maye ba ne, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani a rana. To ga yadda sama za ta yi, ga yadda ƙasa za ta yi, idza rujjatil ardu rajja, idza zulzilatil ardu zilzala. Ga yadda duwatsu da su yi, ga yadda mutane da su yi. To sai a sake busa na biyu, shine thumma nufika fihi ukhra, sai a sake busa na biyu. Wannan busa na farko shine busan da kowa zai mutu, komai zai dagule. Teku da kaji ake cewa akwai teku a Lagos a kaza, a waje kaza, a waje kaza, a'a, Allah ya tsara ma tekun ya kasance daga waje kaza zuwa waje kaza. Idan aka yi tashin alkiyama, Allah zai bashi izini ya tumbatsa ko ina. Wa idhal biharu fujirat, zai tumbatse kama da wuta yayi ko ina. To sai a sake busa na biyu. A wannan busa na biyu kuma kowa sai ya tashi, kowa sai ya tashi, sai kuma a tattara bayi zuwa ga farfajiyar alkiyama inda za a tsayi da bayi a yi musu hisabi. Wa yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja, za a je ne jama'a jama'a, group group, haka za a tafi filin alkiyama. Haka in za a tafi masauki nan ma group group, za mu karanta a gaba kaɗan. ‘Yan giya ga layinsu, mushrikai ga layinsu, ‘yan bidi'a ga layinsu, kowane ɓarna suna nan tawagarsu tawagarsu. Haka su ma mutanen kirki tawaga tawaga, masu sadaka, masu sada zumunci, masu kaza, masu kaza, masu kaza, su ma tawaga tawaga. Fatatuna afwaja. To idan aka yi busa na biyu kamar yadda muka ambata, za a shiga wannan yanayi da aka shiga wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani a hadisin Bukhari. Za a je neman ceto wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam zai ce a'a, zai tura mutane wajen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ma zai tura mutane wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim zai tura mutane wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa zai tura mutane wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa zai ce ku je ku samu manzon Allah. Kowa da matakinsa. Wai ka ji yau man sagir wai ana ta ce ku ce wai akan neman taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna maka al'ummar mu akwai jan aiki a baya. Yanzu a ce ka gagara bambance hakkin Allah da hakkin manzon Allah, kana musulmi, to ta yaya zaka bauta wa Allah? Saboda Allah. Annabi ya ce inna li rabbika alayka haqqa wa li dayfika alayka haqqa wa li nafsika alayka haqqa fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi manzon Allah ne, annabi Allah ne.
Yanzu babu hakkokin da yake banci Allah wadda ba hakkokin annabi ba ne, a ce babu? Yanzu duk abin da yake hakkin Allah ne sai a ɗauka a ba manzon Allah? In kai magana a ce baka son manzon Allah? Yanzu ina waɗannan manzanni da aka biyo kansu, da aka je kansa sai ce ana laha, ana laha. Martabarsa ce. Martabarsa ce. Ɗaya daga cikin aiki dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Wallahi in baka kaɗaita Allah da bauta ba, ba za ka shiga aljanna ba. Ka zauna ka yi nazari. Mun karanta hadisi a nan ingantacce. Wani ne suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi, ma sha Allahu wa shi'ita. Ya ce wannan al'amari ganin damanka ne da Allah. Annabi ya ce mishi, a ja'altani lillahi niddan, ni ne za ka mai da ni kishiya ma Allah? Me yasa? Saboda ba huruminsa ba ne. La taquruni kama atratin nasara ibn Maryam. Annabi ya ce kar ku daga darajata ku kururuta ni irin yadda nasara kristoti suka daga darajar Annabi Isa ɗan na Maryama. Haka ne ko ba haka? Annabi ya ce kar ku ban irin wannan matsayin. Me yasa? Saboda sun ba ma Annabi Isa matsayin Allah. Kuma ka duba duk ayoyi in suna magana akan hakkin Allah, man sagir, zaka samu Allah na cewa min dunillahi, min dunillahi. Kawai wadda za a kira din in ba Allah ba ne, kawai bai cancanci wannan hakkin ba. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Walladhina tad'una min dunihi, duk wadda kuke kira koma bayan Allah, to Allah bai ce wane da wane da wane ba, kawai ya ce koma bayan Allah. Allah sai ce ma yamlikuna min qitmir, ba shi da mallakan qitmir. Wannan min dunihi din mala'ika ne, annabi ne, salihi ne, wani waliyi ne, ba hakkinsa ba ne mallakar wannan abu. Jama'a mun fahimta? Allah kaɗai shi ya ce lahu da'awatul haqqi wallazina yad'una, nan ma ya ce min dunihi.
الذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في
Lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Roƙo a ga cika aiki, Allah ya ce na Allah ne shi kaɗai. Kira zuwa ga tauhidi hakki ne na Allah shi kaɗai. Allah sai ce wallazina yad'una min dunihi, duk waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah. Ni kuna lura? In yazo kawai yakan ce koma bayan Allah. Wannan abun da zaka kiran Allah ne? A'a, to bai dace a kira shi ba. Jama'a mun gane? Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce ba da su iya amsa musu su biya musu buƙata akan komai ba. In kuma har kana ganin buƙata za ta biya, illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i, sai misalin wanda ya miƙa hannunsa ma ruwa yana kiran ruwa, liyabluga fahu, don ya isa bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi, Allah ya ce ruwan ba zai isa bakinsa. Duk Alkur'ani in ka duba, in ana magana akan hakkin Allah, Allah in ya zo ko zai ce koma bayan Allah. Wannan na cikin Suratul Ankabut da ya bada misali, me yace?
مثل الذين من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو
Ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu majibanta koma bayan Allah. Majibantan nan mala'iku ne, majibantan nan annabawa ne, majibantan nan manzanni ne, majibantan nan salihan bayi ne, majibantan nan gumaka ne, ko menene. Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, Allah ce ka matsalil ankabuti takazat baita. Me yasa? Saboda duk wanda ka riƙe ba zai iya aikin da Allah zai yi ba. Jama'a ne muna fahimta? Dole ne ka yarda akwai hakkin Allah, akwai hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka shiga ruguntsumi da damuwa, Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله
Allah ya ce ai ilahun ma Allah.
قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa roƙo da addu'ar wadda ya shiga halin kakani kayi idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye mummunan yanayi da aka shiga din, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Allah sai ce a ilahum ma Allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Ashe ya nuna roƙo da za a roƙa ɗin bauta ce. Jama'a mun fahimta? Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakanikayi lokacin da ya kira shi? Akwai wadda ya isa ya amsa in ba Allah ba? Wa yakshifu su'a, ya yaye wannan kunci da mummunan yanayi da aka shiga, akwai wadda ya isa yaye in ba Allah ba? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sa mu mamaya, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, wa yake gudanar da wannan abun a bayan ƙasa in ba Allah ba? Sai Allah ya ce ai ilahun ma Allah, to yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah? Yanzu akwai wani wanda za ku riƙe koma bayan Allah? Hurumi ne na Allah, hurumi ne na Allah. Akwai abin da za ka roƙe ni, ni ma tun da Allah ya ban iko a kai in baka. Malam, taimake ni da aron motan ka, zan je anguwa ko zan kai matata asibiti, sai in baka. Me yasa? Saboda wannan abin da ka roƙan ina da iko a kai. Akwai abin da kake da iko a kai, akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da iko a kai, akwai abin da bayi da iko a kai in ba Allah ba. Ana tafiya a mota sai taya ta fashe, abun annabi da ka kira? Idan ka kira shi, kai ma baka san waye manzon Allah ba, baka san waye manzon Allah ba, baka san waye manzon Allah ba. Akwai abin da bawa bayi da iko a kai idan ba Allah ba, to idan wannan abun ya taso Allah ake kira. Jama'a muna fahimta? To kuma ba wai fa sabuwar magana ba ce, kaga masu waɗannan maganganu ɗin, a'a, su fa ba fa annabi ba, shehunnansu ma in wani abu ya taso suna roƙonsu. Mutum zai faɗi zai ce shehu, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka fakewa ne da wani abu don a isa zuwa ga wani abu. Amma duk wanda ya imani da Allah ya san akwai abun da ke bantacce ne, wannan hakki na Allah ne, akwai abun da ke bantacce ne, hakki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ce ana laha, ya je ya nemi ceto, a zo a yi hukunci tsakanin bayi. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. Za mu tashi a farkon aya ta 71. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال
Amin, amin.
Gama hisabi tsakanin bayi, an kuma gama kisasi, an binciki aikin kowa, hatta abin da ke cikin kiraza shine wa hussila mafi sudur. Abin da duk ka kulle kake jifan mutane da shi, ko ka kulle na mummunar aƙida, an yi kisasi, an fitar da hakkin kowa. Allahu akbar. Ba za ka bar filin alkiyama ba sai duk wanda ya cuce ka an karɓa maka hakkinka, ko da 'ya'yanka ne. Duk wadda ka cuce su, ba za ka bar gun ba sai an karɓa musu hakkinsu. Ka daina zuwa kana bacci da hakkin jama'a kana jin daɗi. Za a fitar da shi. Ba za ka bar filin alkiyama ba, ba za ka bar gaba ga Allah ba. Duk wadda ya cuce ka sai an karɓa maka hakkinka. Duk wadda ka cuce shi sai an karɓa mai hakkinsa. Idan mutum yana da ayyukan alkhairi ya yi zalunci, haka Annabi ya ambaci muflis: ya ati yawmal qiyamati bi salati wa siyamin wa kaza wa kaza, wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha. Annabi ya ce fallashashe shine wadda zai zo ranar alkiyama da sallarsa mai kyau, ya yi azuminsa mai kyau, ya yi zakkansa mai kyau, ya yi aiki kaza mai kyau, amma zai zo filin alkiyama, Annabi ya ce ya zagi wancan, ya yi sharri ma wancan, ya doki wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ci dukiyar wancan. Annabi ya ce idan akwai hakkin mutane a kanka ka mayar, alkiyama ba kuɗin da za a biya su. Innamal hasanatu was sayyi'at. Za a yi ta balance ne da munanan ayyuka da kyawawa. Duk wanda ka zalunce shi, za a ƙirga ayyukan ɗa'anka a ranar da kake buƙatar wannan aiki don ka tsira, don ka shiga aljanna. Za a ƙirga abin da ka zalunce shi a bashi. Idan an gama da wannan, a kira wannan, shi ma ka cuce shi. Wani ma bai san kai ka cuce shi ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Zai kira shi, a cire mishi hakkinsa a bashi, a kira wancan a bashi, a kira wancan a bashi. Annabi ya ce idan kyawawan ayyukan mutum sun ƙare, Allah ya tsare mu, sai a fara ƙirgo munanan ayyukansu ana ɗora mishi. Idan an gama, Annabi ya ce a kaɗa shi a kai shi wuta. Amin. Shi yasa na ɗaya daga cikin abun da za ka taimaki kanka, ka taimaki kanka, shine kame bakinka daga cutar da bayin Allah, kame hannunka daga cutar da bayin Allah. Wani yana nan yana gararan bansa a gari, duk inda kuka zauna ko kuma sai kun zage shi. Wannan iskancin da yake yin haka za a zo a raba muku. Haka ne. To tun da kun yi gulmansa, zai wuce haka ne? Za a cire mai hakkinsa ko ba za a cire mishi ba? Za a cire mishi. Idan ka ga mutum akan hanya da ta kauce, ka yi mishi gyara, ka yi mai nasiha, ka ja hankalinsa. Kar ka dinga damuwa da waiwa ne ba zai karɓa ba, zuciyarsa a hannun Allah take. Kar ka dinga damuwa wai ka san shi da taurin kai, zuciyarsa a hannun Allah take. In ka ji tarihin waɗanda suka karɓi musulunci kafin shigansu musulunci, ba za ka taɓa yadda da su musulunta. Wannan yasa za ka ga mutum da kwalik ɗinsa a ofis shekara 10, shekara 15 suna tare, amma ba zai mishi da'awa ne shiga musulunci ba. Musulmi ba ne, suna tare dare da rana, amma ba zai iya kiransa zuwa ga musulunci ba. A'a, tsayuwa ake yi.
Da'awan nan da ka gani daddaurewa ne. Kawai za ka same shi ka ce mishi, "Joseph, na so in an tashi a ofis akwai ɗan maganar da za mu. Wani ka ce za mu yi magana?" Eh. Abinda nake so na gaya maka shine ina so in kira ka zuwa ga addinin Musulunci. Wallahi Musulunci addinin Allah ne. Ba wani addini da Allah zai karɓa in ba Musulunci. Shi annabin da aka aiko da Musuluncin, sai ka fara bashi labarin manzan Allah. Yana daga cikin abun da ke zuciya ke saurin karɓa a musulunta, jin rayuwar annabi. Shi kenan ka sauke wajibinka. Iyakaci, iyakaci ya ce maka, "To zan je in yi tunani." Ba shi kenan ba? In ma bai karɓa ba, ka sauke abin da ke kanka. In ma ce maka yi ba dan musuluntan ba, dama a hannunka yake. Haka ne. Wani ɗan bidi'a, ɗan bidi'a ka gani, ka je ka same shi. Ka ja hankalinsa. Idan kana bidi'a ba za ka sha ruwan Alkausara ba. Haka annabi ya ce. Amin, amin. Saboda haka kar ka dinga tsoron kiran mutane zuwa ga Allah. Su kansu zukatansu ba a hannunsu yake, a hannun Allah yake. Idan aka samu dacen shiriya daga Allah, sai ka ga ya musulunta, sai ga 'ya'yansa sun musulunta, sai ga waɗanda suke ƙarƙashinsa sun musulunta. Duk inda ka ga gyara, ka yi ƙoƙari ka gyara. Ka yi ƙoƙari ka gyara. Idan ka ga ɓarna ka yi shiru, Allah zai tsaye da kai akai. In ka ga ɓarna ka yi shiru, Allah zai tsaye da kai. Kar kuma ka ce kai ba malami ba ne. Don na daga cikin abin da yake damun mutanenmu. Wa'azi in ba malami ba ne, babu me yi. Annabi ya ce, "Ballighu anni walau aya." Makwabcinka ne, kaga wani abu ba daidai ba, sai ku zauna, ka yi gyara. Kaga wani abu da ake bukatan tambihi, don kai ba malami ba ne, an idar da sallah sai ka tashi a masallaci, ka ce, "Jama'a mutanen unguwa, abu kaza ɗin nan ya kamata mu gyara." In aya ɗaya ka sani, ka ja ayan ka fassara. In hadisi ɗaya ka sani, ka ja hadisin ka fassara. Annabi ya ce ko aya ɗaya ka sani, ka isar da sako. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Allah ce za a gargada waɗanda suka kafirce ma Allah zuwa ga jahannama tawaga tawaga, jama'a jama'a. Amin. Jama'a jama'a. Lissafi kuma ya zo ƙarshe. Lissafi ya zo ƙarshe. Bayan an gama komi, Allah zai ce wa mala'iku, "Uhushurul lazina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah."
وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون.
Allah zai ce wa mala'iku, "Uhushurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim." Allah zai ce ku tattara waɗannan azzalumai, ku gargada su, ku kaɗa su, wa azwajuhum, da matansu da ire-irensu, wa ma kanu ya'budun, da abin da suka kasance suna bautawa, min dunillahi, koma bayan Allah. Fahaduhum ila siratil jahim. Allah zai ce ku shiryas da su, ma'ana ku ɗora su zuwa ga hanyar wutan jahim. Shikenan, amin. Shikenan, lissafi ya ƙare. Lissafi ya ƙare. Ana cikin tafiya da su, mala'iku za su ɗauki abun bugu, ana kora su yadda ake kora dabbobi. Ana cikin tafiya da su za a kai su wuta. Allah sai ce, "Waqifuhum innahum mas'ulun." Allah zai ce a tsaye da su, Su abin tambaya ne, ma'ana a tsaye da su, bari mu tambaye su. La ilaha illallah. To shi kenan malam, daga inda mutum ya zama ɗan wuta, Allah ya tsare, to walakanci kuma ta ko ta ina, kaskanci kuma ta ko ta ina, walakanci da kaskanci ta ko ta ina. Ai kai ma ka san ba za ka saba ma Allah ko ka kafirce ma Allah kuma ka zauna lafiya ba. Ba za ka kafirce ma Allah kuma ka zauna lafiya ba. Ba za ka yi wa Allah tarayya kuma ka zauna lafiya ba. Ba za ka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka kafirce ma abin da ya zo da shi kuma ka zauna lafiya. To za a gargada su jama'a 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 jama'a. Bokaye ga layinsu, masihirta ga layinsu. Su ne masihirtan ko? Masu zuwa gunsu ga layinsu. 'Yan kungiyan cult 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 ɗin nan duka ga layinsu. Barayi ga layinsu. Barayin ma 'yan satan mashin ga layinsu, 'yan satan mota ga layinsu. Haka Allah ya ce zumaran, jama'a jama'a. Duk inda mutum ya tsinci kansa aka samu laifinsa na kaza shi ya yi galaba, to sai a sa shi a layin masu wannan laifin. Mazinata ga layinsu, mazinatan ma masu bin matan aure ga layinsu, masu bin 'yan mata ga layinsu, masu bin karuwai ga layinsu. Wasiƙar ladina kafaru, Allah ce za a gargada waɗanda suka kafirce ma Allah ila jahannama zumaran, zuwa ga jahannama tawaga tawaga. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka iso bakin wuta, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin wutan. Za mu zo mu karanta na 'yan aljanna, su kafin su zo an buɗe, kafin su iso an buɗe, amma na wuta sai sun iso bakin wutan tukunna a buɗe wutan. Malamai suka ce to me yasa haka? Su waɗancan kafin su zo an buɗe. Suka ce ai yana daga cikin karrama bako, kar a ce bakon sai lokacin da ya iso, ya iso bakin ƙofar gida ko ƙofa tukunna ka ciro alki aljihu ka ce za ka buɗe mai ƙofa. Ai akwai rashin karrama shi, ai ya zo ya samu kawai waje a gyare. To me yasa na 'yan wuta su kuma sai sun zo tukunna a buɗe? Aka ce saboda tiririn wutan in an buɗe ya ɗan iyo kansu kafin su shiga. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka iso mawuta, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wuta. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutan sai su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum? Za su ce musu ashe manzanni daga cikin ku jinsin ku ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna kuma gargaɗin ku game da haɗuwa da wannan inin naku. Kun ji tambayan da za su musu? Ƙalubala, sai su ce sun zo an gaya mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Yana daga cikin adalcin Allah, duk abin da zai kama ka a kai sai ya sa an maka wa'azi a kai. Oh, Allahu akbar! Malam, mai kai musulunci daɗi? Yanzu ba duk dokokin Najeriya ka je ka yi lissafi guda nawa kai ka sani. Kundi ne, kundi ne, volume ne, volume ne da yawa. Za ka samu a dokokin Najeriya babu kwarara guda 10 da ka sani, amma duk wannan volume volume ɗin in ka taka ɗaya za a ma hukunci. Jama'a mun fahimta? Ƙasa ce da take da yare sama da 300 daban-daban.
To idan da Allah ne, abin da za a ma bayi sai a yassare waɗanda za su karantar da su waɗannan dokokin da yarurrukansu. Ba ga addinin Musulunci ba? Yadda muke karatun na haka za ka samu wani Bayarabe ya baje yana tafsiri, wani kuma Ibo ne yana tafsiri, wani kuma Basayi ne yana tafsiri, wani Balarabe ne yana tafsiri. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula.
معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibin, ba mu kasance masu azabtar da bayi ba, hatta nab'asa rasula, sai mun tura manzo. Haka ne ko? To su dokokin Najeriya, in baka jin Turanci shikenan. Waɗanda aka ɗan yi su da Hausan 'yan kaɗan ne, baka jin Turanci baka karanta su, wannan su bai shafe su ba. Da a je a yi ta karanto maka dokokin, kana ji, kai baka san su ba, kuma a kai ka a je a kule ka. To amma Allah matakin farko shine zai aiko manzo ya maka bayani. Zai aiko manzo ya maka bayani. A gaya muku ga aikin Allah, ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an shiga kabari, an je an bisne bawa, za a tambaye shi waɗannan abubuwa da manzon ya zo da su. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Idan aka yi tashin alkiyama, aka je aka tsaya a gaba ga Allah, duk wanda yake da complain, duk wanda yake da complain, Allah zai tambaye shi ce, abin da ya sa ka a matsalan dama ba a gaya maka ba? Da kanshi zai ce, Allah, an gaya mu. Da kanshi zai ce, Allah, an gaya mu. To tunda an gaya ma kuma sai ka tsaya ka karɓi hukunci. To bayan an gama hisabi, yanzu kuma an kai 'yan wutan bakin wuta, an kai 'yan wutan bakin wuta. To yanzu a ƙofar wutan su ma mala'ikun aka ce su sake tambayansu abin da ya kawo su wutan nan, dama an gaya musu ko ba a gaya musu ba? Za su ce an gaya musu. Jama'a mun fahimta? Kar ka ɗauka kana jin karatu kawai ka tashi ka tafi. A'a, akwai ran da za a tambaye ka ji, sai ka ce ka ji. Eh, ka ji, ka ji. Idan ka ji, ka yi aiki da shi. Zaman ka lafiya, in ka ji, ka yi aiki da shi. Abinda baka sani ba, ka je ka nemi ka ji, ka san shi, ka yi aiki da shi. Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari.
يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa idh yatahajjuna fin nari, Allah ya ce lokacin da suke ja in ja a cikin wuta, Allah ya tsare mu. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai waɗanda suke raunana na, waɗanda aka raunanar, ƙanana mabiya, Sai su ce lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, su jagorori manyan su kenan. Inna kunna lakum taba'an, mu fa mun kasance mabiya ne gare ku. Fahal antum mugnuna anna nasiban minan nar, shin ba kwa wadatar mana da wani yanki na wuta ba? Ba kwa ɗauke mana wani sashin azaba ba? Ba kwa ma Allah bayani ya rage mana azaba ya ƙara muku ba, tunda ku ne kuka ja mu a ciki? Qala allazina istakbaru inna kullun fiha, sai manyan su ce musu ai dukan mu muna cikin wuta. Yaya wanda yake ciki kuma zaka ce ya taimake ka, kai ma kana ciki? Ai wanda yake waje shine za a iya sa tsammanin zai taimaki wanda yake ciki. Inna kullum fiha, za su ce musu to ai mu da ku duka muna cikinta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi. Wa qala allazina fin nari, Allah ya ce sai waɗanda suke wutan sai su ce likazanati jahannam, ga masu gadin jahannama. Ba su ne yanzu muka faɗa a nan ba, wa qala lahum khazanatuha? Wa qala alladhina fi nari likazanati jahannama da'u rabbakum, sai su roƙe su ce ku roƙa mana Ubangijinku yukaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana wuni ɗaya na azaba. To in wuta duka za su nemi wannan alfarman a wajen mala'ikun da suke gadin wuta. Jagoransu annabi ya ce shine Maliku. Ka roƙa mana Ubangiji ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Ƙalu, sai mala'ikun su ce musu awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, wai manzanninku ba su kasance sun zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Jama'a kun ji? Ai kun ga irin tambayar kenan a bakin wutan. To har fa sun shiga wutan, har sun shiga wutan, duk lokacin da suka yi cara suka nemi ɗauki, abin da ake gaya musu, wai matsalar da ta kawo ku wutan dama ba a gaya muku ba, ba a muku wa'azi a kanta ba.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Kullama ulqiya fiha faujun, bayan sun iso bakin wutan, to yanzu kuma lokacin da ake ɗiban su ana watsa su a wutan, ana watsa sun suna ihu, sa'alahum khazanatuha, masu gadin gidan wutan sai su tambaye su alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Dama ba a gaya muku abin da kuke yi na kafirci zai kai ku zuwa ga wuta ba? Ƙalubala, za su ce sun zo mana, an gargaɗe. Kad ja'ana nadhirun, haƙiƙa mai gargaɗi ya zo, fakazzabana, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ba. Haka muka faɗa, haka muka faɗa. Duk motsin ɗan wuta Allah sai ce ku tambaye shi, wai ihun da yake yin nan dama ba a gaya mishi zai yi wannan ihun ba ne? Sai ce an gaya mishi. Qalu awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat? Qalu bala. Za su ce manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Za su ce sun zo. Qalu fada'u, sai su ce to ku roƙa da kanku. Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Roƙo addu'ar kafirai, Allah ya ce a banza take tafiya. Haka ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi ya faɗa a cikin hadisi, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyamah. Annabi Ibrahim zai yi kicibis da babansa a filin alkiyama. Babansa Azara wa alaihi gabaratun wa qatara, yayi baki yayi kura. Annabi Ibrahim zai ce mishi, baba, Ga abin da na gaya ma, na gaya ma kar ka saba mini. Wallahi har ɗaki ya je samu babansa, daga shi sai shi. Karanta mana.
واذكر في الكتاب
Allah ya ce karanta ma al'ummarka labarin Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani.
إنه كان صديقا نبيا.
Innahu kana siddiqan nabiyya, Annabi Ibrahim siddiqi ne kuma annabi ne.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya abati, ya ce ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u? Baba, me yasa kake bautan abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, baya kulla ma komai? Baba, baba, me yasa kake bauta ma wannan abun? Sai ya ce mishi:
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Maimaita ayan.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya ce ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi, ya ce ilimi ya zo mini daga Allah, ma lam ya'tika, wadda kai bai zo maka. Baba, ina da ilimi wadda kai baka da shi. Fattabi'ni, ka bi ni, ahdika siratan sawiya, baba, zan nuna maka hanya madaidaiciya. Kun ji abin da ya gaya baba? Sai ce:
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya ce ya baba, la ta'budi shaitan, baba, kar ka bauta wa shaitan. Bautan gunki bautan shaitan ne. Inna shaitana kana lirrahmani asiyan, shaitan mai tsananin saba ma Allah ne. In ka bauta mishi, baba, zai halakar da kai.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Ya abati, ya ce ya baba, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ina tsoro kar wata azaba daga wajen Allah mai rahama, duk da rahamar Allah nan, ka bari azaba ta shafe ka daga wajensa. Fatakuna li shaytani waliyan, ka zan majibanci na shaidan. Baba, ina tsoron karfa azabar Allah ta shafe ka. Don Allah, cikin maganganun nan akwai bakar magana? Kala, sai ya ce mishi: aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, haka ka tsani ababen bautanmu? Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Ibrahim, yanzu ababen bautan nawa ne kake cewa ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfanar da ni kuma? Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu haka ka tsani ababen bauta na, Ibrahim? La illam tantahi, idan baka hannu ba, baka bar wannan hanyar da ka ɗauko ba, la arjumannaka, ay la aqtulannaka, ya ce zan kashe ka, wa hajurni maliya, ya ce kai ka bar mun gidana ka ƙara gaba, ba na so in sake haɗa fiska da kai, kai nesa. Qala salamun alaik, ya ce baba, Allah ya baka haƙuri. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan je in yi ta nema ma gafaran Allah. Innahu kana bi hafiyan, Allah na da rangwame cikin al'amari. Wa a'tazilukum, kuma zan kaurace muku baba, wa ma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuke bauta koma bayan Allah. Wa ad'u rabbi, zan je in yi ta bautan Ubangiji na.
Kun ji yadda suka yi? Sanadiyar barin Annabi Ibrahim gida ke. Ce mishi in bai bar gidansa ba zai kashe shi. Kwatsam sai ga sun haɗu a filin alkiyama. Baban na cikin damuwa. Annabi Ibrahim sai ce, "Baba, kada abin da na gaya maka. Na gaya ma kar ka saba mini, kar ka saba mini." Zai ce, "Ibrahim, gaya mun duk abin da kake so na yi, ba zan saba maka ba. The time is over. Lokaci ya wuce, lokaci ya ƙure. Duk wannan zirga-zirgar da kake yi, wallahi time zai ƙure. Kaga wannan tarawihi da ake yi, kaga wannan tarawihi da ake, wallahi za a yi tarawihohi da yawa baban da kai. Kawai ɗebi rabonka a damarka, ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka." To haka duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. In baka fasa ba, Allah zai fasa ne? Idan baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne? Allah ya ce, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha, har sai sun iso zuwa ga wutar, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wutar. Kofofi ne, ina jin a Suratul Hijr ya ce kofofi bakwai.
لها سبعة لكل باب منهم جزء مقسوم.
Laha sab'atu abwabin, tana da kofofi bakwai, likulli babin minhum ko juz'un maqsum, kuma kowace ƙofa akwai masu shiga ta gun. Wa qala lahum kazanatuha, masu gadinta sai su ce, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo daga cikinku ba? Ashe manzanni ba su zo daga cikinku, jinsinku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yundirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗin ku game da haɗuwa da ininku, wannan ini ta alkiyama. Dama ba a gargaɗe ku ba? Ai dai ka san ko a hanya kake tafiya, in ka ji maganar tashin alkiyama za ka ji gargaɗin ka ake. Duk inda ka ji maganar tashin alkiyama za ka samu ana gargaɗin ka game da abin da zai faru ranar alkiyama. Ƙalubala da su ce sun zo sun gargaɗe mu, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Ƙila dakhulu abwaaba jahannam.
أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Suna ba da wannan ansan, ƙila dakhulu abwaaba jahannam, sai a ce to ku wuce ku shiga ƙofofin jahannama. Amin, ku wuce ku shiga, khalidina fiha, kuma za ku dawwama a cikinta. Malam, ka ga maganan dawwaman nan babbar magana ce. Amin. Sun kafirce ma Allah, sun mutu suna kafirai, sun mutu suna mushrikai, ba abin da zai fidda su a wuta har abada. Ashe kai da ka san wannan, kai da ka san wannan, bai kamata kana tare da wani kaga ba musulmi ba ne kuma baka yi ƙoƙari ka kira shi ba. Eh, wani yaro bai yahude bai da lafiya, Annabi ya je gaishe shi. Yakan ɗan shigo haka wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi da ya ji bai da lafiya ya je duba shi. Annabi na ganin yanayin da ya gan shi sai ce mishi, ka musulunta. Babansa yana tsaye a wajen. Annabi ya ce mishi, ka musulunta. Sai ya daga ido ya kalli baban. Baban sai ya ce mishi, ati Abal Qasim. Sai ya karɓi musulunci. Yana karɓar musulunci ya mutu. Annabi ya fito yana alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tsamar da shi daga wuta. Wanda aka kira shi zuwa ga musulunci, an taimake shi ko ba taimake shi? An taimake shi. Wallahi in mutum ba akan musulunci ya mutu ba, ba zai shiga aljanna ba. Wallahi ba zai shiga aljanna. In ba akan musulunci mutum ya mutu ba, wallahi ba zai fita a wuta ba. Ko a hanya kake tafiya ka ga wani arni, ka tsaya, in kana da lokaci ka tsaya ka kira shi zuwa ga musulunci. Ya zo yi musulunta. Iyaka dai ya ce maka ba zai musulunta ba. Ba ka ganin missionaries nasu? Bakin shago-shago suke bi, su zo shagon musulmi ga ta keke da keke, suke sun zo maka bishara. To a garin kuma suka maka bishara, balle kai kuma ka musu a garin ku ya gagare ka. Haka ne ko ba haka ba? Akan hanya kana tafiya zai tsare ka ya ce yana so ya ka bashi minti 2. Eh, ai kaga dai yayi ƙarfin hali. To kai da iyakaci in ka kira shi, iyakaci ya ce ba zai musulunta ba, iyakaci kenan. Kuma idan Allah ya sa yana da rabon, sai ya karɓi waɗansu references da zai je ya duba. Sau nawa suka musulunta ta haka? Amin. Ƙila da kulu abuwa ba jahannam, sai a ce to ku shiga ta ƙofofin jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, ya munana makomar masu girman kai wajen karɓan gaskiya. Wa bi'sa mathwal, fa bi'sa mathwal mutakabbirin, matattara na waɗanda suke girman kai wajen karɓan gaskiya. Allah ya ce ya munana. Akwai wani gu mafi muni kamar a ce wuta? Babu. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana nan, gobe idan mun zo sai mu ɗora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.